A tunaninka har kana iya tunanin zan iya tsayawa mu ɓata lokacina akan wannan shashashar da ka auro?
Haba baiwar Allah, ni kuma mene miki?
Ke malama, ban kasa da ke ba ballantana ki ɗauka.
Kada ki magana Fauziya, domin ban kawo ki gidan nan don ki haka ba.
Kai haƙuri ka bani dama ne mata magana, domin akwai magana mai muhimmanci da nake son me da ita. Kai ya waye, kishi a yanzu ƙauyanci ne. Kamata ya mazuba da ni da ke muga waye zai fi kyautata masa.
Ke malama, waye kuma ya saka da ke? Ke ɗin banzan ki dan tsaya ina kishi da ke, in rasa wanda zan yi kishi sai akan wannan mara haihuwa?
To ai ina tunanin har yanzu ba a tabbatar da shi ne baya haihuwa ko ke ce ba ki haihuwa ba. A tunanin ma matar ce juya ba shi ba.
To ai ni ke duk danginmu babu juya. Don haka ki daina mafarkin zaki haihu da wannan juya ɗin.
Ba mafarki nake ba. Idan kuma kina tunanin mafarki nake, to ki ba mu ɗan wani watanni ki zuba ido kika za mu haihu ko ba za mu haihu ba.
Na yi alkawarin har duniya ta naɗe ba zan ƙara zama da wannan ba, amma wannan furucin naki ya sa zan zauna a gidan nan in ga tabbacin zaki haihu da shi.
Tabbas zan yi farin ciki da haka, kuma zan cika miki alƙawarin ki na saki idan har ta tabbata ni ne bana haihuwa.
Za mu gani a cikin gidan nan.
Me zai faru idan har ta tabbata ni ne Allah bai ba haihuwa ba?
Hakan ma ba zai faru ba insha Allahu. Kuma ko da hakan ya faru, ne muka alƙawarin zan zauna da kai har ƙarshen rayuwata.
Allah ya miki albarka Fauziya.
Amin.
To, kin dai ji abin da yake faruwa. Ina so kuma in tabbatar musu abin da suke faɗa babu shi.
To, Nabila, ai duk abin da ya faru ya riga ya faru. Gaskiya yau da ya zan fito in gaya miki gaskiya abin da ya faru. Sai dai idan kin ga dama ki ɗauka ko kuma in kin ga dama ki watsi da shi.
Gaskiya kuma, me kike so ki faɗa mini?
Ina so in sanar miki da cewa abin da kike yi kuskure ne. Zamanki a gidan mijinki shine yafi. Saboda masifar da zaki je ki tara a gidanku ta ba za a misalta ta ba. Da haka ki je ki tambayi zaurawa ki ji yadda ake ji a zaman gida. Dama can ba shawara ta gari nake baki ba. Amma yanzu na yi tunani saboda lokacin na so ki takura mijinki ya sake ki, ni in samu in shiga gidan. To kuma tunda na ga wannan daman na rasa ta shine kawai ya kamata in baki shawara ta gari saboda ki zauna da mijinki lafiya.
Me ya rikita miki tunani ke ko Fa'iza? Kin manta ke ce abokin shawarata? Kada ki rikita min tunani Fa'iza. In ma wasa ke ki daina bana so. Kin san me kike faɗa kuwa?
Wallahi babu maganar wasa. Kin san zamanki da Salman shine kwanciyar hankali a gare ki. Ko kin manta ne gidan da iyayenki suke zaune a ciki shine ya ba su suke zaune a ciki. Yanzu dai shawara ta rage taki. Ni kin ga tafiya ta.
Nabila! Nabila!
Bila, duk wani gwaje-gwaje da muke yi tun a farko har yanzu dai ba canza zani ba, don kuwa Abin da muke gani a farko har yanzu dai shine.
Yanzu likita, babu wani abin taimako da za ku iya mu? Dan Allah dan Annabi ka taimaka min likita. Dan Allah dan Annabi.
To ai Nabila, babu abin da likita zai iya yi akan abin da Allah ya hukunta.
Dan Allah dan Annabi likita ka taimaka min. Wallahi ina cikin masifa.
Don haka sai dai ki yi haƙuri. Har abada mahaifarki ba ta iya ɗaukar ɗa a cikinta ba, balle ma har ki samu damar haihuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na shiga uku likita. Ina zan sa rayuwata? Ka taimaka min dan Allah dan Annabi.
Fauziya kenan. Ina Munzali mai wanki ka?
Munzali mai wanki yana nan, ɗazu ma ya zo na tattara mishi kayan wanki ya je ya wanke.
Munzali kenan sarkin rawa kai.
Sai ya shiririta.
A ta gaske. Ki saka ba mai ciwon mantuwa.
Dan Allah, dan Annabi, ka yi haƙuri. Na san ban kyauta maka ba. Ashe matsalar rashin haihuwa daga guri na take. Ka rufa min asiri ka yafe min dan Allah dan Annabi.
Dama ba tun yanzu ba. Na daɗe ina haƙuri da abubuwan da kike min. Sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba. Rike wannan. Dama tun a baya kin daɗe kina gaya min in na cika ɗan halak in sake ki. Kika ci mutuncin mahaifiyata. To yau zan cika miki burinki da kika daɗe kina nema a wajena. Saboda haka takarda ce wannan na baki, na sake ki saki uku.
Ka sake ni?
Ƙwarai kuwa. Kuma idan kin je gida, ki gaya wa iyayenki gidan da suke ciki su tashi, ina da buƙata zan yi amfani da gidan.
Na shiga uku, na zan sa kaina don Allah ka yi haƙuri.
Kada ki yi magana. Domin duk duniya ba abin da ya kai mahaifa. Nabila ta ci mutuncin mahaifiyata, saboda haka dole na rabu da ita.